Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin zazzafan martani ga Dr. Ahmad Mahmud Gumi akan kalamansa akan Ahlus Sunna da aƙidunsu, tare da kare wani ɓangare na aƙidun Shi'a a cikin maganganunsa. Babu wani malami cikin malaman sunna wanda ya soki Dr. Ahmad Mahmud Gumi har zuwa yanzu akan ya je ƙasar Iran, domin zuwansa ƙasar Iran kawai tafiya ce, ba wanda zai ce kai laifi dan ka je wata ƙasa. Sannan babu wanda ya soke shi akan ya je akan maslahar al'ummar Falastinawa. Kawai kalaman da yake waɗanda ba su da alaƙa da maslahar Falastinawa na sukar Ahlus Sunna game da ɗauko su shubuhohi na 'yan Shi'a ya riƙa yaɗawa a majalisinsa, kuma ake yaɗa waɗannan bidiyoyi a social media. Wannan shine ɗauki hankalin malamai suke ci gaba da yi masa martani. Har yanzu ba mu ga ganawar Dr. Ahmad Mahmud Gumi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Ba mu ga wani buɗaɗɗen saƙo da ya aika ga Bola Ahmed Tinubu akan alaƙar Najeriya da al'ummar Falasɗina ko alaƙar Najeriya da Isra'ila ba. Ba mu ji wani kira kakkausa da yi wa gwamnatin Najeriya akan ta je ta taimaka al'ummar Gaza ba. Ba mu ji ya shelanta cewa zai fito da shi da ɗalibansa su tafi Gaza domin taimaka Falasɗinawa. Duka maganganun da yake yayatawa maganganu ne na Shi'anci, an so ko an ƙi, kuma suka ne ga sunna, an so ko an ƙi. Hakan ta sa malamai suka fara kokonto akan shin da gaske ne ko ake maslahar Falasɗinawa ce ta sa je Iran, ko ko a'a an karɓo wani abu ne na Shi'anci. Duka wannan zarge-zarge ne wanda ake wa Dr. Ahmad Mahmud Gumi, duk da yake na korewa kansa. Sai dai korewa kansa da yake ba zai taɓa fita ba, domin Malam Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara haka shi ma riƙa korewa kansa Shi'anci a lokacin da ake zargin sa, a lokacin da ya fara maganganun da suke kama da Shi'anci. Ƙarshe kwatsam sai gashi ya fito ya ce ya yi bincike ya gama Shi'a ɗin ta fi hujja, don haka shi ya koma Shi'a ɗin. Wannan shine sansomin duk inda ka je daga nan aka fara. Bahaushe na cewa sansomin hauka zub da yawo. Ta nan muka fara, kuturu ya ga mai SB. A cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 9, Sheikh Barista Isaac Rijiyar Zaki ya aika da sako zuwa ga Ahmad Mahmud Gumi, yana mai masa martani game da nakadi akan kalaman da yake yi waɗanda ya fake da zuwa ƙasar Iran yake yaɗa waɗancan kalamai waɗanda zahirinsu da baɗininsu duk mai hankali ya san Shi'anci ne.
Kai da kace an kira ka saboda Gaza, saboda faɗin Palestine shine abin da ya kai ka. Yanzu ya zo yana ce a cikin littafin Ahlus Sunna akwai inda aka zage Ali ibn Abi Talib, sai ya kawo magani. Ya zo yana cewa saɓanin da ke tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna ba saɓani ba ne na addini, saɓani ne na siyasa. Yanzu mutumin da ya ce ƙur'anin ku ba ɗaya ba, ya tsine wa sahabbai, ya rena matar Annabi, kai kuma ka yarda da wannan Alƙur'anin, kai kuma ka yarda da dukkan sahabban nan cewa as-sahabatu kulluhum udul, wanda ya ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan ka yarda matan Annabi iyayenka ne, dan Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu, matansa iyayen mu'mine ne. Muna gane? To yanzu wannan sai ku zo ku zama ɗaya. Zan so ne magana akan wata magana da asali gaskiya ban so ne magana akan ta ba, amma dai dalilai sun sa saboda mutane kar su shiga cikin rudu, ya kamata mutane su san halin da ake ciki. Za ku ga ana ta tambarwa a social media da ɗan gidan Gumi, Ahmad sunan shi ko? Dr. Ahmad Gumi, da kuma wasu daga cikin malamai akan matsalarsa ta zuwa Iran. Kuma abin da yake faɗa na hujja shine cewa an gayyace shi a Iran Dan mas'alar Gaza can Palestine, wanda har a ciki yake maganar cewa dole ne a samu haɗin kai da 'yan Shi'a, dole a samu haɗin kai da Ahlus Sunna da 'yan Shi'a, su matso mun matso su. Don ka ce za ka haɗa kai da 'yan Shi'a ta yaya? Na farko dai ƙur'aninsu daban, naka daban. Su ƙur'aninsu aya 17,000 ce, sannan ba wata jumla guda ɗaya da ta daidai da ƙur'anin da ke hannunmu. Mu kuma ƙur'aninmu aya 100 ce da sha'ani sura 100 ce da 14 ko aya ba ta fi 6,200 da wani abu ba. Kaga nasu ya yi tripling namu, ya yi ukun namu. Sannan mu a gurin mu sahabbai gaba ɗaya adalai ne, yan aljanna ne, shine aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan in ka karanta littafin, dukkan littafin da aka rubuta akan tarihi, za ga suna hakaito ijma'in cewa as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adalai ne. Kuma mu gwargwadon ayoyi da muka karanta na Alkur'ani mun gamsu cewa duka sahabbai mutanen girki ne. Dan wani ya zo ma yana zagin sahabbai, wani ya ce mai kai kana daga cikin lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim zuwa ƙarshe, ce kana cike? Ce a'a. Yace to kana daga cikin walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim? Yace baya ciki. Yace me yasa baka zama daga cikin walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman? Me yasa ka zama daga ciki? Sai ya ce laysa min ha'ula'i man sabba ha'ula. Qur'anin mu daban. Mu muna ganin sahabbai a matsayin adalai, matan annabi muna ganin su a matsayin iyayenmu, ko kuma a cikin matan annabi har wacce kuke siffanta ta da karuwanci. Sannan kuma shi kamar bai san makircin Shi'a ba, duk saninsa da san a kusanto juna da Shi'a bai kai Yusuf al-Qaradawi ba. Yusuf al-Qaradawi sai da ya shekara wajen 20 yana wannan da'awar, amma daga baya ce kaga mutanen yaudarar mu suke yi. Mu a garuruwanmu muna barin suna, a garuruwanmu muna barin su suna gina husainiyat, amma a Tehran yanzu babu masallaci na Ahlus Sunna a cikin birnin Tehran. Kuma ma duk ka ɗauke wannan, duk ɗauke wannan. Dan Allah yanzu mutum ne ya zo ya zazzagi mahaifinka, sai ya zo ya ce ka kuma yana son ka? Zai yiwu? Mutum ne ya samu mahaifinka ya zage, ya ci mutuncinsa, ya wulaƙanta shi, kuma kai sai ya zo ya ce ma yana son ka, yana ƙaunarka? To sun zage Abubakar, sun zage Umar, sun zage Uthman, sun zage duk wani manya daga cikin sahabbai, suna ganin su a matsayin makiya, ababen tsinewa. Kawai kai kuma sai a zo a ɗan girmama ka, sai ka yadda, kuma ka zo har kana bayanin cewa wai Iran ta fi Saudiya, har ka zo kana wannan bayanin. To gaskiyar magana, mutane su ji tsoron Allah. Abin da ya kamata a yi shine, mu dai malamanmu sun gaya mana, addinu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih. Shi addini Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Lalle mu san aqidar da muke akai, mu kuma san manhajin da muke akai. Wani dama shi wannan bawan Allah ya karyata hadisai da yawa, ya faɗi abubuwa da yawa, hatta hadisai irin na yanke kar ka yanke farce ko aski in dai za ka yi layya lokacin da Zulhijja zo, duk ya kore su. A wani lokacin ma ya kira wasu hadisan da bola. Muna gane ha? Kuma ya kullum abin da yake so ya wanke kansa cewa zuwan da ya yi ba laifi ba ne. Kai da kace an kira ka saboda Gaza, saboda faɗin Palestine shine abin da ya kai ka. Yanzu ya zo yana ce a cikin littafin Ahlus Sunna akwai inda aka zage Ali ibn Abi Talib, sai ya kawo magani. Ya zo yana cewa saɓanin da ke tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna ba saɓani ba ne na addini, saɓani ne na siyasa. Yanzu mutumin da ya ce ƙur'anin ku ba ɗaya ba, ya tsine wa sahabbai, ya rena matar annabi, kai kuma ka yarda da wannan alƙur'anin, kai kuma ka yarda da dukkan sahabban nan cewa as-sahabatu kulluhum udul, wanda ya ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a.
Sannan ka yadda matan Annabi iyayenka ne, dan Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu, matansa iyayen mu'mine ne. Muna gane? To yanzu wannan sai ku zo ku zama ɗaya, sai ku zo ku kusanci juna, kuma duk inda za su yi makirci su tayar da rigima a kashe musulmi, duk irin su Siriya da Yaman da ina ne ba a ga abin da suka yi ba. Kuma kai ka taɓa ganin wani ɗan shi'a ba da rigima yake addini da tashin hankali ba? Su je su shi'a su ban mu mai sunan mu. Akwai wani da daɗewa sama da shekara 10 zuwa 20, ai ko ya san akwai Malam Yakubu Yahaya na Katsina, da ya je Iran farkon zuwan sa ya dawo, ai ya faɗa, ya ce ko dai kai sunna ko kuma ka koma gefe ka ce kai shi'a, amma ba za su haɗu ba, saboda duk abin da yake shine addini a gurin sunna, to shi kuma wannan ba addini ba ne a gurin shi'a, saɓaninsa shine addini. Kuma mutanen dai kana karanta littafin su, sun halatta dukiyarka, sun halatta jininka, sun halatta kaza ɗinka, amma shikenan kawai sai ka zo ka ce mana wai kai an mutunta ka, an kimanta ka. To an mutunta ka, an kimanta ka, an ci mutuncin Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai, su baka da haƙƙin kare su? Kuma girmama ka sai zama ya canja ma aƙida, ya canja ma matafiya, ya canja ma tsarin wa'azi da sauransu. Wallahi Dr. Ahmad Gumi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi rayuwa ta addini irin wanda Allah yake so, kuma ka sani za a mutu. In shi an ci za ka yi, ka je ka yi shi akka, mu babu ruwanmu. Amma dai ba za ka zo da sunan sunna a majalisun sunna kuma ka ringa ƙoƙarin ba wa shi'a kariya ba. Ka ji tsoron Allah, ka daina wannan. Kuma in ka ce za ka tafi shi'a, ka tafi shi'a ka mana, waye damu da shi'a ka? Abin da muka sani shine kai ba kai ne musulunci ba, ba kai ne sunna ba. In ka yi musulunci, ka yi sunna, ka taimaki kanka. In ka bar musulunci ko ka bar sunna, ka cuci kanka. Dan ba abin da za ka ƙara ga sunna, ba abin da za ka rage mata. Kuma ko dalili ne ya zo na cewa dole sai an buga, to mu yaƙinin da muke da shi shine wa inna jundana lahumul galibun. Rundunar mu ce ita ya ce nasara, dan Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Haka yi tsoron Allah, ya daina abin da yake ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari ka tsaya akan hanya ta daidai, irin hanyar da mahaifinka ya tsaya. Malaminka ya hidimta wa sunna ta hanyar rubuta tafsiri, ta hanyar karantar da Bukhari, ta hanyar karantar da ilimi, ta hanyar taimakawa al'umma, ta hanyar yi wa al'umma tsarin da take cin gajiyarsa a yanzu. To gaskiya bai dace barewa ta gudu ba kuma ɗan ta zo yana rarrafe. Allah ta'ala ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.